الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Ba haka ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To godiya ta ƙara tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya sake kaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci domin ci gaba da karatun wannan littafi na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furud al-A'yan, wanda ya shafi muktasar na harshakin malami Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, Allah ya gafarta masa. Yau insha Allah za mu tashi akan darasi na 75, kuma har yau dai muna nan a cikin abin da ya shafi sujudu sahawi, wato rafkanwa a cikin sallah. Bayani da yawa ya gabata dangane da abin da ya shafi rafkanwa ɗin nan, kamar da ya zama na cewar ya yi ragi ko ya yi daɗi ko kokwanto ya same shi a cikin sallah, to yana da hanyar gyara sallarsa kuma sallarsa ta karɓi da yardar Allah. Sannan kuma ɗori da abin da malai ta biyo da su wanda zai wayar mana da kai ya ilmantar da mu ta fuskar da idan muka yi sallah wani abu ya shigo cikin sallar nan wanda muke ganin watakila yana iya ɓata sallah, to amma kuma wannan babu komai. Shi yasa za mu ji malai na ambata yana cewa fala shay'a alaihi, ai babu komai a kansa wannan. To muna ko in ce mun kwana dangane da yanda mutumin da ya zo ya tarar da liman, ko kuma yana bin liman sai ya zama da shi rafkanuwa ta same shi a karan kansa a matsayinsa na mamu. To da matsala ta same shi sai yake tunanin yanzu zai sujudu sahwi, sai aka ce a ai wa sahul mamu yahmiluhu al-imam, rafkanuwar mamu liman ya ɗauke masa ita, ba abin da zai yi. Idan ku har ya zo sai ya tarar da cewar liman matsala ta same shi bayan ma baya nan, ko kabali ko ba'adi, to shi kuma ta hau kansa. Saboda haka duk matsala in ta liman ce to ta hau kan mamu, amma matsalar mamu liman ya yi gaba da ita, an samu rangwame, an samu afuwa. To amma sai malai ce da sharaɗi illa an yakuna min naqsil farida, sai dai fa idan ya kasance akan tawaye farilla ne to wannan ta hau kansa, yawwa ya sami matsala. Ma'ana kuma kamar karatun Fatiha farilla ne, ba zai yiwu ya batta ba. To sabon karatunmu na yau, wa idza sahal ma'mumu, idan ya zama na mamu sai ya rafkanuwa, au na'asa ko ya yi gyangyaɗe, au zuhima, ko kuma sai ya zama na an matse shi an ruku'i daga ruku'i, wa huwa fi ghairi al-ula, alhali yana wato cikin wata wannan ruku'un daban, wato ma'ana ba a ruku'i na farko ba, sai aka matse shi ya rasa yadda zai yi. To waɗannan abubuwa guda uku da malai lissafa, ko rafkanuwa ko gyangyaɗi, to ina ya za a yi mutum yanzu ya yi ruku'u kuma ya kama gyangyaɗi? Ba wahala. Akwai waɗanda suke da wannan. Yanzu nan wata gajiya, wata damuwa, balle damuwar ƙasarmu, ƙasar gado ko Najeriya, da yake waccan ma yanzu dai wasu ba samuwa yake ba, wasu baya samuwa, sai dai Allah ya datar da mu. To idan ya zama na cewar ɗayan waɗannan ukun sun faru, rafkanuwar ko gyangyaɗi ko an matse shi, fa idza tama'a fi idrakil Imamu, idan yayi tsammanin zai riski liman ko yayi kwaɗayin bari yayi maza ya riski liman qabla rafa'ahu min as-sajada, gabanin a ce ya ɗago daga sujjada. Na'am. Bayan tama idan yayi tsammani ko ya so ko yayi zaton, wato fi idrakil Imamu, wajen riskan liman qabla rafa'ahu min as-sajada, Min sajadati thaniya, kafin ya dago daga sujjada ta biyu raka'a, to sai ya ruku'u, wala hiqahu, ya maza ya je ya same shi. Wannan zai iya yi, ma'ana kafin ya dago sai ya wuf, inda yana ganin cewa zai riske shi kuma yana da buƙatar haka, to saboda haka ya sauri, ai sai ya je sai ya same shi, sai ya ruku'i kuma ya haɗu da shi. Wa illan yadda wannan wa illam yatma, amma idan bai kwadaitu da hakan ba kuma baya buƙatar haka, taraka ruku, to sai ya bar wannan ruku'i, wa tabi'a imamahu, ya bi limaminsa, wa qada raka'atan, sai kuma ya rama wannan raka'a fi mawdi'iha, a bigiranta, ba'da salami imamihi, bayan sallamar limaminsa. Ma'ana an ba shi dama, zai iya wobe ya je ya cafki liman su yi tare, zai iya kuma watsarwa saboda dalilin waɗancan abubuwa guda uku. Ya samu matsala ta rafkanuwa, ya yi gyangyaɗi, ko kuwa a'a, kashi na uku sai ya zamana an matse shi. To idan ya ga yana iya riska ko ya yi sha'awa ko ya yi tsammanin ko kuma yake son ya yi waza ya je ya kama, to sai ya je sai ya kama, sai a yi da shi. Idan kuma ya ga kawai zai haƙura, babu matsala. To amma kuma an biyo shi raka'a ɗaya, da haka ba zai mammatse ya ce shi tunda abin nan liman yana cikin ya samu dama kai ya tsaya, saboda haka shi kenan. To ba zai zama na cewar a ce shi kenan ba. Ɗayan biyu, yanzu sai ya zaɓi abin da ya masa, saboda haka sai ya gini a kansa. Amma hukunci ya hau kansa na idan an riga an tsere masa bai samu wannan raka'ar ba, to saboda haka shi kenan, to sai ya jingine kuma sai ya sake sabuwa. Haka ba wannan kai sai ya ci wannan raka'ar da ya rasa. Idan ya ci to saboda haka shi kenan, kun ga sallah ta cika kenan, an samu abin da ake nema. Wa in saha an sujudi, idan kuma ya samu rafkanuwa daga sujada, wancan batu ne na ruku'u, aw zuhima, ko kuma sai ya zamana cewar an wannan an matse shi a cikin roƙon nan, a cikin sujada, aw na'asa, ko kuma sai ya gyangyaɗi, hatta qama al-imamu, har sai da liman ya dago, shi bai dago ba, yana bacci. To ya dago ne ila raka'atin ukhra, zuwa ga wata raka'a ta daban, sajada. To sai yayi sujada in tama'a fi idrak al-imami, idan yayi zaton ko tsammanin ko kuma kwaɗayin ya je ya samu liman qabla aqd ruku'i, kafin ya kulla sabon ruku'i. Wa illa, in ku ba haka ba, tarakahu, so sai ya bashi, wata biya limamu, sai ya bi liman, wa qad raka'atan ukhra aidan, sai sake rama wata raka'a ta daban, ba wacan ba kenan, to sai ya rama ta. Wa haythu qadar raka'atan, duk inda ya rama raka'a, fala sujuda alaihi, babu sujada a kansa, babu sujada a kansa. Ma'ana idan ya jefar da wannan din wadda aka matse shi a ciki, bai kuma samu ya kai ga ya riski liman ba, yanzu ya jefar. Inda ya jefar yanzu, idan aka in liman ya sallama, saboda haka zai tashi ya kawo wannan raka'ar. To idan ya kawo ta, ba komai a kansa, ma'ana ba zai ce bari ya yi ƙabali ko kuma ya ba'adu ba, babu ko ɗaya da zai a ciki. Fala sujuda alaihi, mala ya ce babu sujada a kan shi, illa an yakuna shakkan, sai dai idan ya zama to mai kokonto ne fin ruku'i aw sujud, a cikin wannan ruku'i nasa ko kuma a cikin sujada. To idan ya kasance mai kokonto ne a cikin su, to nan ne kuma kun ga dama sharuɗa uku aka bayar: ragi ko daɗi ko kokonto. Wannan shi zai ja maka yin sujudu sahwi. To waɗannan su ne abubuwan da malam ya lissafa. A taƙaice malam cikin sharhi ya ce yuridu annal Imamu, cewa shi liman idza saha aw zuhima aw na'asa an ruku'i, ɗayan waɗannan abubuwa guda uku suka faru a kansa na rafkanuwa ko matsewa ko kuma gyangyaɗi daga ruku'i, wal halata anna dhalika waqa'a lahu fi ghairi rak'atil ula, wannan abun kuma ya afku gare shi ne ba kuma a raka'a ma ta farko ba. To fa in tama fi idraki imamihi, idan ya Ya yi tsammani ko ya kwaɗayin riskan limaminsa qabla rafa'ahu min as-sajda thaniya, kafin ya dago daga sujjada ta biyu, kafin ya dago daga wannan ta biyu, to fa innahu yarka'u, sai ruku'i, wa yalhaqu imamuhu, ya je ya samu limaminsa. Wa in lam yatma fi idrakihi, idan kuma bai yi kwaɗayin hakan ba, dan haka qabla rafa'ahu min as-sajdati thaniya, kafin ya dago daga sujjada ta biyu, fa innahu yatruku ruku, to a nan sai ya rabu da wannan ruku'i, wa yattabi imamahu, daga nan sai ya bi limaminsa. Wa qad fatathu raka'atan, to a nan kenan kun ga raka'a ta kubuce masa. Fa yaqdiha ba'da salami imamihi, sai ya rama ta bayan sallaman limaminsa, bil fatihati was sura, sai ya karanta fatiha a cikin wannan taramuwa da zai yi tare kuma da hada da sura. Yawwa, domin me ya ce? Li annaha ulahu, domin su ne na farko. Wa yajharu fiha, kuma ya bayyanar a ciki, in kanat salatul jahariyya, idan wannan sallar da ake yi ta bayyanawa ce ba ta sarrantawa ba, saboda haka sai ya bayyana karatun. Don haka bayanin da malam ya mana, ina ga ya warware dukkanin wata matsala da ya kamata mu lura da ita kuma mu yi aiki a kanta. Yanzu ya tafi, gyangyaɗi ne ya ɗauki mutum, an yi ruku'u. Ana cikin ruku'un nan shi kenan sai gyangyaɗi ya ɗauke shi. Can yana buɗe ido, a sai ya ga liman yana sujjada ma ta biyu. To in yi tsammanin zai iya riskarsa kafin ya ɗago a ta biyan, to kun ga shi kenan sai ya maza sai ya ɗago kuma ya tafi. Ko da matse shin aka ya ga zai iya kai waɗan, zai iya ruku'un, ya yi ruku'un ya tafi, shi ma ya yi, shi kenan ba matsala. Eh, a nan an riga an ɗaga masa kafa. Amma ban da nan babu wani wuri kuma da aka samu, saboda haka shi kenan sai ya zo ya dinga irin waɗannan abu. Duk wannan matsalar ta rafkanuwa dai galiba idan mutum ya shiga cikin sallah bai tsaya ya gyara zuciyarsa ba, bai tsaya ya shiga sallar da khushu'i ba, to babu abin da ba zai iya faruwa ba. Domin za ka tafi kana ta tuntuntuni ko kuma damuwoyi, gara ma irin wannan kamar ta matse ko ta matsewar ma kamata ya mu dinga gyara sahunmu. Shi yasa ake son liman kafin a tada sallah lalle ya zama na cewar ya juya ya tabbatar da sahu ya daidaitu. An tsaye da sahu kamar yadda ya kamata a tsaye da sahu. Saboda abin da yake faruwa galiban za kawai an zo ladan ne ya ce kawai a daidaita, to kuma kawai liman shi kuma da ya zo kawai ya kabbarta. A'a, ba haka ake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ta da sallah sai ya tabbatar da ya duba sahu ya miƙe ya tsayi daidai yadda ya kamata a ce sahu ya tsaya. Sahu sahu haka yake bi ya tabbata. To mu yanzu matsalar mu, sallar ma mutane ba za su taho ba. Sai bayan ma liman sahun farko bai cika ba. Kun ga iya wanda suka zo da su za a tada sallah. To an tada sallah sai daga baya sai kaga kuma shikenan mutane suna shigowa, kuma kowa sai ya tsaye wanda ya ga dama. Wani ma in ya ga dama an zo ya zo ya ga mutum a tsakiya, a tsakiyar bayan liman wanda shine daidai, ta nan ake kafa sahu. To amma sai ka ga shi ba haka ne mar ba, sai ya tafi jikin bango can daga dama sai ya je sai ya saka. Daga nan wanda ya zo shi kuma na biyu sai ya tsaya sai ya tsakani tsakani, wa zai bi tsakanin na tsakiya da wanda yake gefe, wa zai ɗauka? A gani? To inda ya can kyansa to sai ya bi wannan. To daga nan kun ga an ba da wani gap ko space ɗin da ba kowa. Kun ga wannan ba sahu ba ne, ba sahu ba ne. Kuma wanda ya zo na biyu shi ya lalata. To kamata mu dinga ƙoƙari muna gane me ma'anar sahu. Saboda haka mu shiga. Sannan irin wannan sahu ya gama matsuwa, musamman masu kwaɗayin su samu sahun farko. Sahu ya cika, amma saboda alherin da aka kwaɗaitar a cikin sahun farkon nan sai ya kutso sai ya ce ai da wuri, sai ka gansu gaba ɗayansu kowa a mammatsa mala. Ana ruku'u ba daɗi, ana sujjada babu daɗi. To a dinga yin haƙuri. Allah ya ga kwaɗayinka da niyyarka, idan ya ga dama sai ya baka ladan da ya ba su. Wannan ganin dama Allah ne. Me yana ka na wani ƙoƙoce ƙoƙoce ka matsa wa mutane ana yi sallar da ake neman a yi ta cikin nutsuwa.
Kai kuma ka zo ka hana kanka kuma ka hana wasu. Da Allah ku daina. Ana samu da yawa wallahi haka suke, sai mutum ya zo ya manni ya cusu a rasa yadda za a yi da shi. Kuma kafin ka ce me wannan wanda ka zo ka tarar ɗin nan fa sun zo wuya. Dan dai a cikin masallaci ne, da a gidan giya ne ai da mutum ya ci duka ko? A to, amma haɗiyewa ake yi sai mutum ya daure saboda me? Saboda sallah ce. Sallah ce. Ɗakin Allah ne kuma ana munajati da Allah, kun ga shikenan sai ya kyare. Amma gaskiyar magana wannan yan a zo daga baya a zo a cunkusu ɗin babu daɗi. Sannan masu barin wannan fili a cikin wajen sallah ne, kuma ku gyara. Bayan haka limamin kuma da ba zai tsaya shi kuma ya tabbatar da an yi sau kamar yadda ya kamata ya gyara. Kuma a dinga yi wa mutane nasiha lokaci zuwa lokaci game da abin da ya shafi gyaran sallan nan, muhimmin abu ne. Eh, lalle wannan sahun da muke renawa, to daga nan wani lokacin ma muke baro sallar ma gaba ɗaya. To sahu bai yiwu ba, ko sahu ya lalace, bai karɓu ba, ba a miƙe ba, ba a sadar da shi ba, ba a toshe kafar da shaidan zai zo ya ta muku wasa ba, ya rafkana ba za ta zo ba. Kun gayyato abokin gabar ku ya zo, saboda haka yanzu yana tare da ku, tunda yana tare da ku yanzu dama shi ai bai so kuka zo sallar ba, kuma bai so dama tsina da wannan abin arzikin ba. To da haka tunda kuka zo ka tsina da kuka ce za ku yi daidai, to shi kuma zai ƙoƙarin ya ga ya lalata muku. A makon da ya gabata mun yi karatu, sallan nan ladanta na iya raguwa daga yanda ka zo da yanda kake ta yi da yanda tunaninka ya dinga tafiya, saboda haka sai a yi ta sassabewa, yana karewa, yana ƙasa, yana ƙasa. Daga nan ba sa abu, saboda haka shikenan sai ka zo ka tashi a tutar babu. To kuma uwa uba na gaba, dole ka yi ƙoƙarin ka gyara zuciyar saboda me? Dukkan mu shaida ne, rayuwar mu ta yanzu sai dai mu ce Allah ya yi mana, musamman tsadar rayuwa. Kullum faɗa muke ta yi, ga abin yana daɗa ninkawa, yana daɗa yin sama, yana daɗa tafiya. Ka shiga kasuwa haka ka shiga haka za ka fito, me za ka saya? To ka je da ɗan abin da ka je da shi, an ce maka abin nan ya ƙaru. Kullum fa farashin safe yanzu daban, na rana daban, na dare daban, yadda ka san cin abinci ko shan maganin bature ce TDS. To haka farashin yanzu yan kasuwa yake. Ga rashin tsoron Allah irin na mutanenmu, ga rashin son sauƙi ga al'ummarmu, ga son kanmu. Wannan cutuwa ce, Allah cutuwa ce. Kuma duk mai irin wannan janyo wa mutane masifar, shi kuma so yake a sauwaƙa masa, so yake ji daɗin rayuwa, so yake ranar mutuwarsa mala'ikun rahama zo su kinkime shi, sai masa maraba, sai masa sallama. Haba malam, ai da ka cuci mutane. Allah ya baka abin arzikin nan ba naka ba ne, na Allah ne. Ku zo yanzu yau damunan nan gashi kwata-kwata ko wata uku huɗu ba a yi da barinta ba. Shinkafan nan da aka zo duk kuka sayi ta a damuna, yanzu ku zo duk ku ɗora wa dala laifi. Fi sabilillahi. Kwada ya tashi zai ce wa dalar ta tashi kenan. Sukaran da gashi nan wallahi ko wanda yake gaya mu akwai stan da aka je aka dinga ɗebo sukaran duk a dandan karmala. Ya daɗe saboda daɗewa ma duk ya dankare. Kaga watakila irin yan 15,000 16,000 nan ne tun bara. Amma yanzu ya zo yana maganar 75,000 za a bashi. Don mutane ba za su zauna lafiya ba. Ga azumi na tunkaro, ya ba za a dinga rafkanuwa a sallah ba? An dinga rafkanuwa a sallah malam. Ka rasa yadda za ka yi. Yanzu fa samun mutane ba karuwa ba, raguwa yi. To samu ya ragu, sannan kuma kayan ya tsada, ga kuma iyali, mutum yana da iyalai, ya za ka yi? Shi kuma ja gaba an ce ya ja da baya, ya ƙi, har yanzu yana gaba. To wanda yake gaban baya waiwayo 'yan bayansa, me zai faru? Kun ga matsala ta abu. To shi yasa dole sai an yi kiraye-kiraye waɗannan 'yan majalisunmu, duk da yanda suke ƙoƙarin su bakin gwargwado, tarayya, dattijai, jihohi, yana da kyau a kira 'yan kasuwa duk a zauna da su. Shugabannin 'yan kasuwan nan, ku zo mu zauna da Allah, mai matsala, al'ummar mu tana kuka, tana kuka.
Wannan al'umma ta ji kuna irin wannan abun, za ta ji daɗi, kuma za ta san lalle ba ta yi zaɓen tumun dare ba. Amma a zo kawai shi kenan, ku watakila kun haye. Sai na kuka haye kasuwanninku daban. Ku za ku shiga plaza plaza, za ku shiga mall mall, saboda haka ko nawa ne ma za ku saya ku yi tafiya ku. Amma mu da sauran al'ummar da za mu zo shi kenan mu shiga cikin waɗannan kasuwannin, kana kallo mala. Mutum zai zo yanzu wata shinkafa haka kurin aka kawo ta wai a fafata. Wanda a fafatan nan an ce wallahi ni dai to na ganta a hoto. Amma kai da ganin yadda shinkafan nan take, kai ka san ba kaji ba, ba wanda ya kamata ya ci. Amma fa ɗan adam ne zai zo shi in ya samu wannan wallahi murna yake. Duk su kanzan nan da ba ruwan mutane da su yanzu mutane murna suke wai sun samu kanzo. Dusa yanzu ta awara wai murna ake, wai an same ta za a haɗa ta a cakuɗa ta wani abin da ita ce. Ɗan adam a gari mai arziki, mai ma'adanai, mai abubuwa daban-daban. Ba kyau da masu mulki da masu arziki sai kun gyara, sai kun gyara. Kada a bari mutane a yi ta kai su bango, a yi ta matse su, an ta matse su. An ce duka yau duka gobe shi ke sa bakin ba'auzini tawaye. To babu inda kun ga mu shari'a ta ce mana a fito ko zanga-zanga ko ai wani abu wanda yake ba daidai, a'a. Amma ku kuma ku ji tsoron Allah. Sannan kuma yanzu abin da yake wajibi akan kai ko malam talaka, ka gyara halinka. Mai imani, mu ji tsoron Allah, mai ta istighfari, muna tuba ga Allah, sai kuma addu'a. Waɗannan abubuwan guda biyar su ne wajibi a kanmu in muna son zaman mu lafiya, tunda Allah ya gaya mana walau anna ahlal qura amanu wa taqaw la fatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ard. Da a ce mutanen alƙaryu za su yi imani su ji tsoron Allah, to Allah ya ce zai buɗe musu albarkatansa sama da ƙasa. To kun ga sharaɗi imani, sharaɗi tsoron Allah. To istighfari kuwa dama Allah ya riga ya gaya mana, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah yana magana da Annabi Nuhu, ka faɗa musu su nemi gafarar ubangijinsu domin shi mai yawan gafara ne. Akwai fari, akwai rashin ruwa, akwai yunwa, akwai matsala. Allah zai kawo ruwan, mamakon ruwa mai yawa ta yadda za a samu yabanya ta samu. Idan kuma kuna da matsala na rashin haihuwa, rashin 'ya'ya, duk da yanzu ma ba 'ya'yan ake so ba, lanan ake yi, tattoshe da a kokkora su. To wanda yake so istighfari zai masa magani. Duk abin da muke nema inda muka sa istighfari a gaba, insha Allah za mu yi mamaki. Allah zai mana, Allah zai kawo mana. To abin da kullum muke ta ankarar da su hukumomi da su waɗannan masu arziki, ku ji tsoron Allah, saboda shi dai mulkin anan zaka bar shi, kuma kana zaune wallahi kana ji kana gani ba yanda ka iya. Ka zo ta zarce ta ki zarcewa. Ka zo da atamfar kuma yanzu mutane sun riga sun gane idan sun ji, tunda wancan karan an faɗa dama, ai an yi hasashen wannan abin. Ku rabu da su da atamfofin roba su, ku rabu da su da wannan taliyar, duk tana da shegiyar tsada. Yanzu gashi nan ai ta ninninka kuɗinta. Ka ci taliya guda biyu, yanzu kuma gashi taliya yanzu ta zo ta gagare ka. Mata aka suka fita duk aka dinga waɗannan abubuwa. Aka zo aka ce mutane ai adalci, ai adalci, tsarin shugabancin ba wai a yi magana wai muslim muslim ticket wai shine wai abun nan ba. Nan gaba haɗarin shine su kuma za su ce Christian Christian ticket, ya za ka kai kuma? Kun gani? Aka ƙi, duk aka jagwalgwala abin, ido ya rufe. To yanzu ga kuma abin da ya zo ya faru. Naja, Allah ya kara mata lafiya. Jana janan ta zo ta dinga gaya mutane, mutumin nan ta zauna da shi fa gashi fa ba manufa. Amma me aka yi kunnen uwar shegu, yanzu ita ta fita. Mutane kuma suna ruwa wanda ba su ji magana ba. Ba fa abin da ya shirya zai yi, bai fa shirya ba, ba zai komai ba. Ya zo Kano ya ɗau tsintsiya ya karkaɗa ya yi rawa ya juye, bai faɗa abin da zai ba. Ce dole ku zaɓa. Yanzu ga irin ta. Allah ya sauwaƙe. Allah sa gobe kar a ƙara. Tunda muna da saurin mantuwa da kuma roman baka, inda daga baya sai a zo sai a gaya mutane kaza da kaza. To lokaci ya ƙure, za mu dakata insha Allah ta'ala.
Sai Allah ya kai mu mako na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya mana gafara. Allah ya mana afuwa. Sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.